Masha Allah. So now, kamar yadda kuke gani, mun shigo cikin wato trading view chart ɗinmu, wanda a nan ne muke gabatar da dukkanin komai da komai na analysis ɗinmu. In ba manta ba, wani ya yi tambaya a group inda ya bayani akan cewa za a nuna mai wato yanayin yadda kasuwa take canjawa da kuma wani lokaci ne take canjawa. So amma kafin nan, bari mu fara yin bayani akan wannan sati. In ku lura, a nan wajajen akwai economic calendar. Kuna kallon wannan economic calendar? Bari na unmuting ɗin ku sai ku faɗa min na ji ko kuna kallon abin da nake so in nuna muku yanzu na wato wannan economic calendar ɗin. So let me just unmute you all so that sai ku yi magana. Kuna ji? Kuna kallon economic calendar da na buɗe?
Eh, muna kallo.
Kuna kallon screen ɗin na wajen economic calendar ɗin ko?
Kwarai kuwa, muna kallo.
To yawwa. Na yi muting ɗinku back saboda kada wani ya shiga cikin magana. Okay. So kamar yadda kuke gani, wannan shine economic calendar ɗinmu. Shine a wannan economic calendar ɗin, idan muka lura, za mu ga cewa wannan shine bayanan da duk yake yi na wato wannan sati. In ba ku manta ba, na muku bayani akan cewa shi economic calendar yana ba mu dama ne akan sanin direction na kasuwa, musamman ma idan sati kamar yau Lahadi. So duk wanda zai shiga market zai zo ya duba economic calendar ɗin shi kamar yadda kuke gani. Idan muka zo muka daɓa, idan muka yi sama nan wajajen, kun ga ɗan wannan icon ɗin, wato wannan abun, idan kuka duba shi da kyau da kyau, za ku ga cewa shine wajen da na nuna muku inda ake iya a sanya wato a yi ku cire wannan abun na medium ɗin nan, sai ku yi applying filter ɗin. So idan muka yi applying filter, za ku ga ranar Monday muna da news guda ɗaya, wannan CPI dangane da CHF. So wannan CHF ne shine Swiss franc, sannan kuma za a yi shi ƙarfe 8:30 na safe, wato AM kenan, ƙarfe 8 daidai da rabi, wato gobe kenan. Sannan sai ranar Tuesday. Ranar Tuesday akwai GBP, akwai claimant count change nan. Sannan shine wannan shine kuma the most important news ɗin da za a yi a ranar Tuesday, which is around 2:30 p.m. So wannan news ɗin ko zai iya janye kasuwa ta tafi more than 200 pips. Zai iya sanya kasuwa ta canza direction gabaki ɗaya daga direction da take na wato market. Let's say wato kamar gold. Gold, ba kun san cewa a yanzu dai muka duba shi a kwanakin nan, yanzu yana yin menene? Yana yin ƙasa. So idan aka yi wannan news ɗin, there is tendency for gold zai yi sama ne gabaki ɗaya. So wannan su muke kira da CPI ko CPI. Ko CPI yana da matuƙar amfani a ɓangaren news. Bari na mu karanta statement ɗin shi domin ku fahimci abin da nake so in faɗar da ku, fahimtar da ku. So bari na goge waɗannan abun. So kun ga ko CPI, kun ga shine za a yi shi ranar Tuesday ƙarfe 2:30 daidai na yamma, wato na yamma kenan, wato na rana kenan, ko zan ce muku na rana kenan, 2:30 PM na rana kenan ko. So ga wajen inda za mu karanta news ɗin shi nan, shine aka ce "Change in the price of goods and services purchased by consumer, actual greater than forecast is good for currency, released monthly about 16 days after the month ends." Every month, 16 days after the month ends, the month ends ake releasing ɗin shi monthly, 16 days after the month end shine ake yin wato ko CPI ɗin nan. So abin da nake so mu fahimta a nan shine shi wannan ko CPI ɗin, wannan gabaki ɗaya ranakun satin nan da za mu shiga gabaki ɗayan su, wato za a yi trading sosai da sosai fiye da yadda ba kwa zato, saboda akwai news ne masu zafi ga su nan. Kuma ko wannan Swiss franc ko CPI ɗin nan, shi ma ɗin news ne mai zafi. Sannan GBP claimant count ɗin nan, which is ranar Tuesday, Shi ma news ne mai ƙarfi. Za a yi shi ƙarfe 8 na safe, sannan kuma na rana. Sannan ranar Wednesday muna da AUD, RBA government law speak. Sannan akwai CPI, another CPI. Okay, akwai CPI na wato GBP, Great British Pound, ƙarfe 8 na safiya za a yi shi. Sannan akwai na 2:30 PM, shine core retail sales. Shi wannan core retail sales ɗin nan shi ma yana da matuƙar amfani a ɓangaren wato news. Ranar Wednesday za a yi shi. Sai ranar Thursday akwai employment change da unemployment change. Sannan sai 2:30 PM akwai core PPI. Shi ma wannan news ne. Shi wannan core PPI ɗin, bari ku ga muka karanta statement ɗin shi. Shi yana magana ne change in the price of finished goods and services sold by producer excluding food and energy, actual greater than forecast. Amma ana releasing ɗin shi monthly about 13 days after the month end. The month end. To kun gani, da ya rage saura kwana 13 ga wata za ta ƙare akan yi wannan news ɗin na wato ko PPMI ɗin nan da nake muku bayani a yanzu. So idan ku duba wannan economic calendar ɗin gaba ki ga cewa muna da news masu zafi waɗanda za su so su yi ku marking ɗin lokacin. Kada ku yi trading idan kuna cikin wannan news ɗin, sai mun tsaya mun ga me za ta auku dangane da news ɗin. So another thing shine, idan muka duba, za mu shigo cikin trading view. I think sharing screen ɗina yana nuna muku menene wannan trading view ɗin. Yes, gashi ne yana nuna muku. So now idan muka duba wato nan wajajen gabaki ɗayan shi, za mu ga cewa wannan shine dollar index. Duk inda kuka ga DXY ɗin nan, yana nufi ne akan dollar index futures da ake amfani da shi. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku cewa the moment idan kasuwa tana yin irin wannan ƙasa ɗin, sorry, the moment idan kasuwa tana yin wannan ƙasa ɗin, sorry, wannan ƙasa ɗin, me yake nuna mana? Cewa wato wannan market ɗin ta yi canji na ainihin wato direction ɗinta na wato wannan kasuwa. So idan muka duba nan wajajen entirely, kun ga nan wajajen kasuwa ai tun daga nan wajajen menene ta sauko ƙasa gabaki ɗayanta. Tun daga wani wata ne? In muka zo muka duba nan wajajen, sorry, bari na cire wannan, minimize ɗin shi. Idan muka zo muka duba, kun ga da abin da nake amfani a nan ƙasan nan, za ku ga tun daga Tuesday 27 September a wato gold ya fara ɗan yin ƙasa, sai kuma ya koma kan ainihin price ɗin shi da yake Wednesday 13 October. So tun daga October ne a November aka samu wani drop na gold, wanda wannan drop ɗin ne tashi, wanda yanzu kamar yadda kuke gani, okay, sorry, gold ya dinga yin sama. Kun san shi faɗuwan gold, idan muka duba gabaki ɗaya da me yake? Yana yin sama ne ko? So yana yin ƙasa ne. Duk inda kuka ga dollar tana faɗuwa, in kuka dollar, let's bari kuga, wannan shine dollar index. Bari na mai da ku baya. Wannan shine dollar index. Duk inda kuka dollar index tana faɗuwa, me zai faru da gold? Za ku ga gold yana yin sama ne. So now idan kuka duba da kyau da kyau, za ku ga cewa dollar index a nan, in muka duba chart ɗin ta gabaki ɗaya, ta yi menene? Ta yi ƙasa. To da dai ƙasa shine gold ɗin ne ya dinga tafiya har ya kai 18,000 US dollars, wanda yanzu kuma da ya dawo a 18,000 shine a nan wajajen, sai kuma aka samu dollar ta fara yin ƙarfi, shine ko ga wato gold ya fara yin wato wannan ƙasa ɗin nan. So dollar index ita take determining na wato ƙarfin dollar. Idan dollar tana da ƙarfi, a dollar index muke sanin cewa dollar tana da ƙarfi. Idan kuma dollar ba ta da ƙarfi, a dollar index ma muke gane cewa dala ba ta da ƙarfi. Shi ma strategy ne mai kyau ga duk wanda yake da sai ya rinka bibiye mata. Sannan kuma abu na gaba shine za mu je mu duba gold, which is very important. Bari na nuna muku wannan zaɓin gold. Na so mai da shi zuwa Oanda ne, I think ne analysis ina ko wanne ne. Yawwa, gashi nan. So now in kuka duba, muna kan menene? Muna kan daily kenan, a 4 hours ne analysis ɗina yake na wato wannan gold ɗin. So now idan muka duba da kyau ga dukkan wannan analysis da muka gabatar na ainihin wato wannan gold ɗin, za ku ga cewa target ɗinmu akan shi yana nan har sai news ɗin CPI ɗin nan ya fita. So a dangane da tambayar da shi mai tambaya ya rubuto mana a cikin wato WhatsApp, idan ban manta ba zan iya zuwa in je in karanta tambayar da ya yi mana.
Ga wani ne yana cewa a ringa yin recording. So insha Allah I'm recording this video, kuma zan yi uploading ɗin shi domin ku gani. Mai tambaya? Okay. Bari na admitting ɗin wannan.
Abin nan AirPod ɗin nan naka da wannan ta baka, Barbi ta baka. Ba shi da caji. To wannan yanzu meeting ɗin yau ba da ni za a yi shi.
So ba za ta ji a fili ba?
Mai tambaya me yake cewa? Bari na ɗan, okay. So nake nemo tambayar da, okay, na ka nuna wani screen chart a kan shi wanda na ce bari na zo ne bayani a kan shi. Yaushe kasuwa take canzawa, yaushe za ka san tana canjawa? Na faɗa muku based on time frame ne da mutum zai rinka trading tare da shi. So shi time frame, idan kana so ka ringa amfani tare da shi, shine na wato yanda za ku ringa gane canji na kasuwa. Yanzu misali, idan kai cikakken trader ne, bari mu koma kan, kun ga na faɗa muku cewa idan kana so ka koma ka gane juyin kasuwa, shine za ka san engulfing candlestick da trend reversal da duk sauransu. Kun gani? So ɗan lokacin sai ya rinka samun network connection ne unstable. So I don't know ko da ko kuna ɗan jina. Okay, I think it's back now. So a duk lokacin da ku ga irin waɗannan abubuwa, inda za ka gane reversal na trend, kamar yadda kuke gani a nan wajajen chart ɗin nan entirely ga baki ɗayan shi, kun ga wajen nan is a reversal of trend. Wannan wajen is a key level. Wannan ma wajen is a reversal of trend, wato daga nan kasuwar mai ta yi ta dawo nan ne kaɗan, sai ta koma ta yi sama. So ta yadda na gane cewa wannan wajen za a yi dropping shi ne, gabaki ɗayan ba ku manta ba, na faɗa muku cewa a last video ɗina, kafin na baku wato wannan signal ɗin, ba ku manta ba, da yamma na bada wannan signal ɗin nan wajajen, wanda shi ne wannan dropping ɗin ya tafi kusan 250 pips. Wato anan muka fita da wasu suka fita anan profit ɗinsu, wasu kuma sun yi holding ɗin kasuwan nan. Akwai wani da na yi holding ɗin shi akan 0.01, sai dai bani kusan almost 80 US dollars, 0.01 only, sai dai bani kusan 80 US dollars. So nan wajen abin da ya sa maka bada sell shine major buy ɗin sun yi weak. Abin da ya sa muka bada, ku ringa duba last chart ɗin da kowane candle ya zo. Idan kuka kasuwar tana yin wick, tana yin wick, tana yin wick, tana yin wick, irin waɗannan abubuwa suna faruwa a kasuwa. So there is tendency za a samu breakout. Idan sama ta kasuwar take dama sai ta fara yin wannan wick ɗin, to za a samu tendency na breaking wannan zone ɗin gabaki ɗayan shi. So waɗannan wajaje su ne waɗanda za ka rinka kula da su wajen ganin cewa ka aiwatar da trading ɗinka. Ina fata an fahimta. To wannan wajaje, idan muka ce za mu koma kaman, let's say mu koma irin 30 minutes. Bari na ɗauki Euro USD saboda in buga muku misali a kanta. Yawwa. So wannan ita ce Euro USD, don muna kan gold ne, amma kuma tun da dai a wannan ba mai analysis ɗin ba, bari na faɗa muku yadda abin yake tafiya, musamman ma akan Euro USD. So Euro USD a yanzu, idan kana so ka gane yaushe ne kasuwa ta juya, yaushe ne kuma ta abin nan, the best option shine na faɗa muku a koda yaushe. Idan kana so ka ringa sanin yaushe, tun da ba akan MT4 muke ba, muna kan TradingView ne, kuma kun san yanayi na TradingView yana da ƙarfi, yana da kuma chart ɗin da dole ka ringa sani tare da su, sannan za ka ringa gane. Abin da za ka yi shine za ka je 4 hours. Idan muka zo 4 hours, za mu yi wannan ɗinta kamar yadda kuke gani. Akwai abubuwan da muke cewa support and resistance, wasu sun san su, wasu kuma har yanzu dai ba za su riga abin nan ɗinsu ba. So support and resistance shine waje da wato muke gane tafiyar kasuwa da yanayin da kasuwa ke tafiya. Ko shine supply and demand. Kun ga wajen nan da na sa muku is a support point, sannan kuma inda candle ɗin nan yake. Bari na ƙarasa wani. Kun ga nan wajajen is another support point. Okay. We buy at support and sell at resistance. Kun gane? So now abin da ya faru anan, in kana so ka san yaushe za ka yi sell, yaushe ne za ka yi buy. Akwai strategy da jama'a mu yawancin ba mu gane mai ba. Shine support and resistance, wasu kawai da shi suke yin trading kuma suna making profit. No strategy a cikin forex trading wanda baya aiki. Kowane kalan strategy ka ɗauka, it works. Sai dai kai ne baka san da zaka ringa, ko kuma kana yin over trading, ya zama da cewa har strategy ɗinka ya zo ya wuce. Kai stick to one strategy. Idan aka ce kana trading support and resistance, you will make profit out of support and resistance. In kuna so ku gane hakan, bari na nuna muku yanzu. Yanzu wajen nan, Me ya faru da nan wajajen? Candle da suka zo ai duk sun kokkoma, sun koma wajen nan. Daga nan ne ai muka samu breaking candle. Kuma duk inda kuka ga breaking candle, tafiya ce ake yi. To daga nan, tunda 4 hours ne, zuwa nan ya baka almost US$80 kafin a samu ta ƙara dawowa cikin wannan zone ɗin nata. Kun gani? So nan wajajen is a resistance point. Wannan wajen is a resistance point. Sannan nan wajen is a support point. Wannan wajajen is a support point. Let's say market ɗin yanzu ba tana nan ba. Yanzu ai ta yi breaking ɗin nan. There is tendency za mu ci gaba da yin ƙasa ne har zuwa nan wajajen. Kun gane? Saboda an yi breaking ɗin, wato wannan candle ɗin yanzu ya yi breaking ɗin nan wajajen. So now wasu ba sa ba da signal har sai irin kasuwar sun ga wannan ɗin wajen, last wannan candle ɗin ya zo ya yi wick, ya ci gaba da ya nuna alama zai yi ƙasa, then sai mutum ya ba da signal wanda kuma za a tafi long time har zuwa nan wajajen. So kai kuma yadda za ka rinka samun entry a koda yaushe as a trader, tunda baka zo kan ɓangaren kayi na breaking candles ba, za ka jira wannan kasuwar. Wannan wajen is a support point. Ka jira ta ta ƙara shigowa nan, tana zuwa nan wajajen, a nuna nan wajajen, dole za a samu retest. In kana ɗaukan 20 pips ne, you make your profit out of 20 pips a nan wajajen, saboda dole ne kasuwa a nan sai ta juya. Kamar yadda kuke gani ai a nan kafin a samu breaking candle, me ya faru a nan? Wannan da ta yi breaking ai ta zo nan, da ta zo nan, idan kai kana trading da only support and resistance ne, da ta zo nan ai ta raba ma kuɗi. Daga nan wannan candle da kuke gani zuwa wannan candle ɗin, abin tafiyar da ke nan tsakanin wannan da wannan ya kai almost 70 pips. So scalpers yawanci su suke trading support and resistance. Long time trader su ne ba su cika trading support and resistance ba. Idan kai long time trading kake yi, sai zama na cewa kasuwar da ta zo nan sai kai mata ka sa take profit ɗinka around this level. Kun gani ai bata je ma take profit ɗinka ba, sai ka zo ka sa stop loss ɗinka a ƙasan nan wajajen. Kun ga they already hunt you, hunt your stop loss. Sai dai kai dama kana amfani da support and resistance, either take profit ɗinka or stop loss ɗinka. So idan ka yi zama na cewa ka yi buying around this place, kuma kasuwa ta ɗan ɗaga sai ta dawo ƙasa, daga nan ta tafi sama ko? Ok, wani ne ya shigo, na yi admitting ɗin shi, bari na je sai na yi muting ɗin shi. Wasu na da matsalar network wajen wannan ɗin shi. So now, kamar yadda kuke gani, ina muku magana ne akan, so in ya zama na cewa kai kana sa stop loss ɗinka ne around the nearest points, shine nan wajajen ko, za ka iya cewa kai point ɗin da za ka sa stop loss ɗinka, sorry, abin yana ta wato doubling ɗin kanshi. Sai ya zama na cewa anan ka zo ka sa stop loss ɗinka. Kun ga nan wajajen? Wannan wajen ba wani support or resistance bane, tunda wannan wajen is a resistance point, wannan wajen, amma duk sun yi weak a waɗannan candles, saboda muna duba previous resistance point ne sannan muke iya sa stop loss ɗinmu. So in ya zama na cewa ka sa shi a nan, kun ga ai da ta zo nan zaka fara jin tsoro da wannan candle ɗin ya zo nan, amma kuma ai kasuwar ta zuƙe sai ta yi sama, ta yi sama. To amma zai ɗaukan kwana 2, kwana 3, daga ƙarshe bam, sai ta zo ta ma take profit a wajen nan. So kun gani, you wait the market tun tana nan wajajen, kuma ka sa stop loss ɗinka the nearest support point, saboda you buy at support, sannan ka je the previous support point da ta bari kasuwar wacce ta becomes as a resistance point, sai ka zo ka sanya stop loss ɗinka. So you wait the market ko ta zo zama hitting stop loss ɗinka, ka yi amfani da one to one risk to reward ratio kenan a forex. So ka yi risking, ko dai ka ce ka sa $10 ko kuma ka shiga da $100, ka yi risking $100, ka yi risking only $10, ko kuma ta ma stop loss ɗin $10, ko kuma ta ma take profit ɗin $10. Shine one to one risk reward ratio. Waɗanda suke kuma amfani da small risk reward ratio a nan wajajen, gaskiya an yi hunting ɗinsu with stop loss, saboda an samu breaking candle, wani zai ɗauka kasuwar ta riga ta canza direction. But a nan kasuwar nan tana durowa, shi tana faɗa muku sai ta duro, in ba haka ba za ta iya ta koma kuma nan ɗin ta zo ta yi breaking kuma ta ƙara forming another bullish momentum. So daga nan za mu iya samun another tendency na wato ta break, ta yi retest a nan wajajen, ta ƙara dawowa irin wajen nan, sannan maybe mu ƙara samun breakout na yin sama. But kasuwar nan entirely I'm expecting it to go down, to go down zuwa har lokacin da za a yi CPI, sannan zai ɗaga kasuwan zuwa sama. So wannan abin za mu bar shi yanzu, zan buɗe muku domin ku yi tambayoyi akan abin da ba ku gane ba da yadda Allah wannan bidiyon.
So now zan buɗe muku domin masu tambaya sai su yi tambaya insha Allah.
Aha.
I think kowa yanzu zai iya magana ko?
Barka da aiki ma.
Yawwa, ina muku barka da aiki.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ce ni nan ban shigo da wuri ba, ce ban gane inda ake kalandar nan ba ne.
Eh, na yi recording, kakka damu, zan tura muku. Na ga wani yana maganar recording. Kalanda dama amfanin shi an yi amfani ne akan me zai faru na weekly ɗin nan na yau, abin da zai faru.
Okay, sai kuma trading
Salamu alaikum.
Sai menene?
Trading view ina in na zo zan amfani da wannan abubuwan yana samun baya fito mun da su ne already in zan yi amfani da wannan abubuwan zanen nan zan fito da su baya fitowa normal.
A waya ne ko a kwamfuta?
A waya ne.
A waya zai fi fito mana, sai dai ka yi setting account ɗinka da su?
Eh, na buɗe amma ba ai akwai free, na ga kama akwai free ne, akwai na wanda ake recharge ko?
Eh, da free ɗin a yawanci jama'a ke amfani.
Eh, ni ma na free din na riga da na yi connecting da su.
Ok, wannan mai sauƙi ne, ka bari a cikin group sai ya yi magana akan wannan kuma. Amma haka ba za mu iya nuna ma yadda za ka yi ba. Mai tambaya na gaba.
Ba damuwa.
Assalamu alaikum sa barka da dare.
Yawwa, ina jin ka. Alaikum assalam.
Sani, tambaya ta su nake a ɗan yi mana ƙarin bayani wajen ɓangaren actual ɗin nan da forecast da previous ɗin nan. Shi wannan actual da previous ɗin nan, a lokacin da news ɗin ya fita mutum zai riƙa amfani da su ko kuma dai sai bayan news ɗin ne? So nake a ɗan mana ƙarin bayani a wajen actual ɗin nan da forecast da previous.
Ok, yanzu kana ganin screen ɗin ya dawo kan wajen ko?
Eh, ina gani.
Yawwa. Bari na buɗe chart guda ɗaya. Amma ai ya kamata mu duba abin da ya faru ne a baya ko? Sai mu yi bayani a kai.
Yes.
Now, let me go back to previous abin da ya faru. Bari mu koma na last upper week. Ga bari mu ɗauki wannan news ɗin ko?
Okay.
Allah, ku daina yin surutu. Amma bari na ƙara muting ɗin all of you, so sai na yi bayani akan nan. Amma kuma ina so ne ka rinka ji ne saboda abin ka, saboda ka rinka ganewa. Bari sai zan yi abin rage surutu.
Okay.
So a nan wajajen muka duba wajen nan na wajen actual, previous da sauransu. So a nan wajajen wannan gaskiya abu ne wanda yake ban taɓa ma faɗa ma kowa ba. A duk ko da a ce a YouTube ne ban taɓa sa irin wannan karatun ba sai wanda ya shigo, saboda a nan ne duk kuɗin ake samu su na forex market. Duk wanda zai koya ma wannan strategy ɗin ma na news kawai za ka kana biyan shi sama da dala 1,000 kafin ka samu a baka ilimin wannan news ɗin. So ya danganta ne yanayin da mutum shi zai amfani da wannan news ɗin, yanayin da zai fito mai. Duk inda ga actual kuma zai ja ne a sama.
Mun fahimta, mun fahimta, oga.
Yawwa, wannan shine amfanin previous da wato actual.
Mun fahimta, oga, amma oga,
Ina jin ku.
wai kamar wannan Forex Factory ɗin nan su yana da wani app ne koko dai?
Ba su da app su, sai dai ka shiga website. In app kuke so ku yi amfani dai ku yi amfani da investing.com. Su ma duk ɗaya ne.
Yawwa, to Dama kana ji, oga?
Forex Factory ɗin ma is good. Ina ji.
Abin da zan ce dama, me zai sa ba za ka riƙa mana shi ta investing.com ba? Ina ganin kamar ta nan za mu fi fahimtarsa sosai.
Abin da yasa aka fi da Forex Factory saboda shi ne wanda aka fara da shi. Yawancin trader ba sa avoiding ɗin shi, kuma investing.com ya zo daga baya, amma kuma shi ma is good. Za mu iya mu amfani da shi, za mu iya mu abin nan. So insha Allahu setting ɗin dai already kowa ya san da ake yin setting. In ka je investing.com ka je kan wannan, duk abu ɗaya ne.
Ba wani abu da ya cancanta saboda duk suna amfani da abu ɗaya. So babu wani canji.
Eh, gaskiya ne.
Ok, so shi a iya high impact ɗin nan ko za ka yi selecting banda wannan mai medium ɗin nan kenan.
Eh. Sai kuma ba wani mai tambaya next. Muna da only 4 minutes left.
Ok, oga, ni tambaya ta ta gaba. Menene mutum ya kamata ya riƙa yi duk yayin da yake trading yake ji yawan jin emotion yana damunsa?
Eh to, na sha faɗa wa jama'a. Yawancin emotion yana zuwa ne na dalilin capital ɗin mutum. Idan ya zama da cewa kana da kuɗi da yawa a forex kuma kana da risk management mai kyau, to ba za ka ringa damuwa da kasuwa ba. Ita kuma emotion tana zuwa ne a lokacin da baka yi believing da analysis ɗinka ba. In dai kai analysis mai kyau, emotion is part of trading. Kada ya sa, amma duk yawanci wata ran duk za ku gane cewa emotion is nothing. Duk lokacin da kuka fara samun kuɗi da yawa, kuka fara ya zama da cewa riba ce kawai kuke tare da ita, to emotion ɗin zai fita. In kuka gane cewa ba da kuɗin kuke yin trading ba, da riba ne.
Assalamu alaikum.
In kuka gane da riba kuke yin trading, zai zama da cewa to kuɗin ku gabaki ɗaya ba ku samun matsala dangane da shi. So emotion emotion There is no strategy da zai nuna ma ka daina yin emotion.
Gaskiya ne, na fahimta.
Kamar yadda na faɗa muku da farko, no strategy, duk wani strategy da ka tsaya a kan shi 100% a forex, ba strategy da baya aiki. Akwai wanda za ku ga kawai support and resistance yake iya trading da shi. In market ta yi up ne, in ta dawo down ne zai bi ta, in ta yi up ne zai bi ta. So dukkan wannan strategy yana bibiye da su. So there is
So amma sa idan aka ce misali news ya fita, idan aka ce 2:30 news ya fita, to mutum zai tsaya ne ya ga yadda kasuwa inda ta nufa ɗin kenan, sai in buy ne sai in sell ne. Kamar misali ana shiga kasuwa ne kamar bayan news ɗin ya afku, kamar misali da kamar minti nawa misali haka?
Eh, ai kun san na ce muku za mu yi live news trading. Abin da yake faruwa shi idan news ya fita, da farko dai in kana Forex Factory, na faɗa muku kamar nan wajajen, news yana fita da minti ba zai wuce ma saƙon 10 ba. Waɗannan abubuwan za su bayyana: previous, forecast da kuma actual. Kun gane? So idan ya fita ko ga direction ɗin kasuwar ta nuna muku sell ake yi ko, sai ka duba previous, sai ka duba actual ɗin. Wannan actual ɗin, is it greater than the previous? Idan ta yi greater than, to ka san ma direction ɗin tunda sell aka fara. Kun san ai tana ɗan retrace kasuwa in ta fara yin sell ɗin nan, sai ku ga an ɗan dawo da ita sama. To kai kawai idan ka ga irin wannan abin ya fitan ma a haka, wannan narkawa kasuwar nan sell, za ka ga an dawo tare da kuɗi, ka dawo da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Ka ci kuɗaɗe da yawa masu ɗimbin yawa saboda ka bi direction ɗin kasuwa, ka bi yanda news ɗin ya abin da news ɗin ya faɗan ma, ka riga ka bi wannan.
Ƙwarai kuwa.
Akwai waɗanda su kawai iya abin da suke trading kenan a duk wani zai ce shi duk bayan wata bai fiye trading guda biyar ba ko shida, kuma iya news ɗin yake trading. Sai ga kuɗin da zai samu ya ishi ya ci na shekara ɗaya ma kuɗin shi ba zai iya ƙarar da kuɗin shi na shekara ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Okay, so kenan sa idan
Ko ku kuma ɗin za ku yi trading ɗin wannan abin shi kaɗai kawai za ku yi ku yi trading focusing akan shi.
So kenan sa idan actual ɗin ya zo kuma less than previous, to kuma akwai possibility ɗin buy kenan.
In ya zo less than previous, to ya nuna cewa dollar ba ta da ƙarfi kuma gold ya fi ƙarfin dollar a that very time. So anything can happen. Idan ya zama da cewa kuɗin da ke kan gold yana da matuƙar yawa wanda ya fi ƙarfin na sellers, to za a ja kasuwan nan sama ne. Idan ya zuwa irin haka, so yawancin ma traders su sun fi so su ga direction ɗin news ne, ba kowane news ai ake trading ba. Idan news ɗin ya zo daidai da irin haka, yakan ja ba za a iya wannan ba, sai wani ya ce kawai ba shi da abinci a ranar, bari kawai ya ƙyale trading ɗin saboda ya zo akan daidai, ba wani wannan ba. To wata suna we have less than one minute to wannan, sai mai tambaya na gaba kawai ya tambaya saboda mu bar topic ɗin.
Sa afuwa, na ce akwai irin wasu candles da za a gani sa wasu masu balance, irin masu wutsiyar nan doga, ga sun yi balance sama da ƙasa, in ma da stop loss da waye ga sun ɓaɓɓalla.
Ai su ne na news su ne news.
Ni wannan Ni tsoro suke bani wallahi.
Su ne news ɗin, abin da yake faruwa kenan shine na news.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum.
Alaikum.
Oga, barka da aiki. Ni abin da nake tambaya akan wannan actual ɗin da kuma forecasting ɗin, to da ake randa news ɗin ya fita, misali in ka duba randa news ɗin, lalle sai previous mutum zai duba ko kuma rannan ɗin ma za a iya samun wannan news ɗin, ko kuma kawai sai na baya ake iya dubawa?
Ai duka suna fita.
Zaka duba na farko, zaka duba na farko, za a baka abin da ya fita a baya. Zaka ga abin da ya fita. To amma idan na gaba wannan wanda za a.